A yanzu za mu iya cewa mata sun samu ƙarin hujjan tabbatar da karin maganansu nan da ke cewa namiji ba ɗan goyo da zani ba ne. Duk da irin gwagwarmaya, faɗi tashi, ƙalubale da Husaina ta fuskanta wajen nema wa mijinta 'yanci da kuma adalci. A ƙarshe dai ya tabbata duka yake mata, yana zargin cewa wai ta ɓoye kuɗin da aka bata. Duk da a bidiyon da ta fitar ta sake wa mijin nata kara, ta ɓoye abubuwa da dama bata fito ta faɗe su ba. Kawai dai ta ce ba ta tare da mijinta a daidai wannan lokaci. Ta bar shi da 'ya'yansa a Gombe saboda tana fama da jinya. To amma Ordinary President mai Brekete Family, wanda shi ne uwa da maɗaukiya wajen taimaka ma Husaina nema wa mijin nata 'yanci da kuma adalci, ya magantu akan wannan batu, inda ya ce ta tabbatar masa da bakinta cewa mijin nata fa dukanta yake yi.
Abbas ba saninta na yi koda can ba, kuka ta kawo, na yi ƙoƙari na bi mata haƙƙinta. A kan case ɗinta akwai manya-manyan sojoji wanda mutum biyu dai mun yi uwa ka uba ka da su, general general ne na sojoji akan maganan Seaman Abbas, waɗanda kuma muka raba jiha gaba ɗaya ba zage, amma sun fita hanya na, na fita hanyar suna da yawa. Akwai waɗanda ma ta dalilin case ɗin Seaman Abbas wallahi ba sa son su ji sunana. Ni akwai wanda ma ya kori ma'aikaci ƙaramin soja a gidan shi, ya ce a raba shi da gidan saboda yana yawan sauraron shirinmu. Babban soja ne. Amma duk wannan bai dame ni ba, inda Allah na ƙauna, Allah na so na, to shikenan. Baiwa Allah nan ta kawo kuka daidai gwargwado, kun ga abin da na yi, ba bakin jinin da ban yi ba. Aka zo wannan maganan kuɗi, ni na ce ba maganan tara kuɗi bai taso ba. Na ce ma in lokacin tara kuɗi ya yi za mu yi sanarwa. A lokacin aka ce Aminu J Town ya je yana haɗa gidauniya a kanta da sauransu, ya haƙiƙance kan shi, ya yi magana da ita, ta amince, ta yi wane ne, suka gama gaddamansu. Wannan zance ya wuce, har ya ja min wani ɗan rashin kunya da aka shi Aminu ya min, amma na yafe mishi. Bayan Allah nan ta zo aka kai mijin asibiti. Ina yi ina bibiyan abubuwan da ke faruwa a asibiti, amma ban je ba. Na je Kaduna, ce mata gani nan zuwa, ban je ba, gani nan zuwa, ban je ba, gani nan. Saboda in na ga Husaina tausayi take bani. A wannan zamanin a sami ya mace wanda za ta yi riƙe amanar aure kamar yadda Husaina ta yi yana da mugun wahala, har da waɗanda suka ɗara ta a shekaru. Na zo aka wuce wannan gurin, har aka zo sai dai ina kiran su manya-manyan ma'aikatan asibitin, likitocin asibitin a nan Barnawa, ina musu magana. Akwai ranar da mata ce mun suna fa shirin za su kore mu, za su sallame mu gobe. Na ce ba za a yi haka ba. Na kira shi wannan yana asibitin Barna ne, babba ne wanda nake kira ɗin. Aka zo dai aka gama, aka zo aka sallame su. Bayan an sallame su, alƙawali irin na aure, baiwa Allah nan da za su koma Gombe, duk da a labarin da ta bamu yan uwan shi ba sa kaunanta ba, su kyautata mata ba da sauransu, amma akwai guda ɗaya wadda ta ce ta kyautata mata, ta bi su. To ina nan ina bibiya saboda akwai abin da nake hange, ba a kai wannan matsayar ba ne, shi yasa ban ɗauki mataki ba. Baiwa Allah nan wataran ta kira ni, sai na ta ce, "Daddy." Na ce, "Na'am." "Abba," na ce, "Na'am." Ta ce, "Abbas na duka na." Na inda nake wallahi sai da na da kwalla, amma ban bari ta gane na yi kuka ba. Ta ce, "Abbas yana duka na, sai ya zo ya ta duka na, ya ce ina an ce mishi na ɓoye kuɗi." Ni ina Allah ya sa ma ta yi recording hiranmu da ita. Yana duka na, sai na ji abin ya so samun rai. Baiwa Allah ta rabu da ta, mun raba ta, an raba ta da gatanta daga Kaduna, ta tafi can jihar Gombe. Sai ni sai na suɓu da baka, wanda ni ina ganin kuskure ne gaskiya. Da na suɓu da baka sai na ce To ke ko me yasa ba za ki dawo gida ba tunda yana dukan ki? Tunda na san a wannan gurin babu wanda zai tsaya mata. Labarin da ta ba mu, abinci ma kun je yadda take samun abinci da 'ya'yanta da sauransu. To sai na a bisa ga wannan bayanan sai na ce, ke ko ba za ko ke ki dawo gida? Ina gama faɗi sai na tuna Bahaushiya ce, na tuna 'yar arewa ce, na tuna komai na iya faruwa. Sai na ce, Usaina Salata ce na ce kaddara ma a ce ba magana ba, yanzu a ce ba mu yi magana ba, sake maimaita min abin da kika faɗi, ki goge abin da kika faɗi da na faɗi a maganan da muke. Sai ta ɗan yi dariya, sai ta ce, "Daddy, da yana duka na kaza kaza." Sai na ce ki je ki nemi shawaran iyayenki, domin abin da na tunani kada ta je bayan ta bar gidan ta ce ni na ce ta bar gidan. Wallahi abin da ya zo min zuciya kenan. Shi yasa na ce ta sake maimaita, na ce to ki je ki nemi shawaran iyayenki. Za mu kira ta da ranar nan insha Allah rabbi ta'ala. Magana ma dai ba mu gama da ta daɗi ba. Ina ji da ranan da yamma koko washe gari sai wani ya shaƙe murya, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Na ce min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunan shi Ustaz Wane, na mance sunan. Yana daga cikin ƙungiyar malamai na Gombe. Ya kira ni ne saboda na ce Husaina ta koma gida. Na ce mishi, wane ne ya baka namba na? Kuma ya tsaya yana ta mai yan kame kame. Sai na kashe waya, sai na kira Husaina, na ce, me yasa zaki ɗauki namba na? Shi yasa fa na ce kadara a ce ba mai magana ba, ki sake maimaita min magana. Na ce ki nemi shawaran iyayenki. Ban ba ta mota ba, ban ba ta kuɗi ba. Kun dai ji ya ce, amma ita daughter na Mufida, yadda yake sanda yake magana, Mufida tana ta girgiza kai kamar ba abin da ta ji kenan ba. Ku ba Mufida abin magana.
Eh, to video ɗin da na gani gaskiya bata faɗa da bakinta ba.
Eh, ta ce me?
Bata ce ba cewa ta yi ka bata mota da kuɗi ba.
A'a, wai ban bata mota ba da kuɗi.
A'a, ba.
Kamar irin an tara kuɗi an bani da mota, ban bata ba. Akwai wanda ma ya ce min wai an ce gwamnan Kaduna ya bani miliyan 20 in bata. Eh, ga ɗan hajiya zai yi magana.
Shi wannan wanda ya kira, da yake ma Allah ya nufa kaman baya ji ta kai ne, ta kunnuwa. Faifan bidiyon da ya fita a jiya wanda ita matan Seaman Abbas ta yi, Usaina, cewa ta yi da dangin shi da kuma wasu daga nan garin da ya kai ta suna dukanta akan cewa wai gwamnan Kaduna ya bata mota da miliyan.
Ta ina, a ina?
Kuma amma shi yanzu da ya kira yana maganin cewa wai kai ne baka bata ba, bayan ita ba mata.
Yanzu dai jama'a masu kallon mu da sauraro, ga lambar wayan shi, ku taya ni tambayar sa inda ya samu wannan labarin. Lambar sa ita ce 081 40 77 76 40. Ku taya ni tambayar shi don Allah. Kawai da ya kira ni ga tsau, "Ahmed," inda ka san wani sa'a na ba sanin ka ne ba. "Ahmed ne ke magana? Tambaya nake." Na ce, "A'a, don Allah, ai da'a, inda kana da da'a sai ka fara gabatar da kanka." "A'a, tambaya nake so in yi." Gudun kada abin sai na ce, to me ya tambaya? Shine kuma wannan ba tambaya ba ce, zargi na yake yi. To ni anya ba zan daina shirin nan na Hausa ba. Ba wannan abu fa ba dole a ciki, lada ce nake nema, kuma in ban yi wannan ba, wanda nake yi da safe ina samun lada. Shekara 20 da wani abu ina na turancin nan, ban samu irin wannan abin ba.
Saboda haka babu dole, babu dole. Idan a arewa yanzu dai mun yi fara, mutanen arewa sun ga za a iya yi, to duk wanda zai kwaikwaye mu je ya kwaikwaya. Ni ina ganin zan bar shirin nan gaskiya. Arewa sun ga za a iya yi, to duk wanda zai kwaikwaye mu je ya kwaikwaya. Ni ina ganin zan bar shirin nan gaskiya. Babu yanda za a yi in hana kaina bacci, in hana kaina jin daɗi, iyalina ba su ji daɗi na ba, ‘ya'yana ba su ji daɗi na ba ma, kuma in zo kuɗina nake amfani da su ina yin wannan abin, sannan a zo ana zargina. Baban Abbas da ya zo garin nan, a labarin da aka bani, ya zo ne ba wai don yana ƙaunan ɗansa ba, ya zo ne da tunanin wai a yayin da aka gaya mu ya tunanin watakila sojoji za su ba shi kuɗi. Ɗanka na kula shekara 6 baka zo ka neme shi ba. Sai da na sa baki da ƙyar Abbas ya fito, da Abbas mutuwa zai yi a gurin nan. Da yawa sun mutu, ba abin da ya faru. Da Allah ku bani namban Husaina. Baba na so ya magana, na ga wannan daga hannu. Ku ba baba abin magana. Ku taimaka min da lamba ta ta yi bayani da kanta duniya ta ji. Wa alaikum assalam.
Suna ana Muhammadu Sanusi.
Na'am.
Isa.
Na'am.
Wannan abu tun da kana program ɗin nan, don Allah ne ka yi haƙuri da abin da mutane suke. Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sha faɗa masa wannan maganar da ya fi haka.
Shi wannan manzo ne.
To amma kai ma din bawan Allah ne kyakkyawa wani cewa.
Bawan Allah ne, lada nake samu. In ba samu lada ta wannan ɓangaren ba, zan nema ta wani ɓangaren. Ba dole ne in yi wannan ba.
A dai haƙuri.
Hanyoyin lada na da yawa. In baka yi nafila da safe ba, kana iya yi da tsakan dare.
A dai haƙuri.
In baka yi tsakan dare ba, kafin kiran sallar asuba kana iya yi. Babu lada? Nafila ma nafila ba ce? Ba dole ba ne in zo kawai sunana ya ɓaci a banza.
Insha Allah sunanka ba zai bashi ba. Allah ya tada kai.
Ka duba wani mara kunya.
Yan ƙwaya ne yawancin su, yan ƙwaya ne, mun san rayuwansu.
To shikenan, tun da arewan ba za a iya gyara ba, sai
yawanci ba A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Baba kai, aka ake a yi haƙuri, a yi haƙurin nan a cuci mutane.
A yi haƙuri.
Ba kowane abu ne ake haƙuri ba.
Fi sabilillah, a yi haƙuri. Allah zai saka maka, kuma Allah ya tada kai a kowane gefe, kuma al'umma su tare kai. Population na al'umma da suke tare ya fi wanda cewa suke sabot abin nan suke abin naka. Insha Allah dare da rana ana ma addu'a.
Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Haba, babu daɗi ne abin. Ina kiran, ashe ma ina da lamba na sa ma.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
To lambar ta a kashe yanzu, a neman mu wani lamba da ke tafiya.
Customer. The MTN number you have dialed again later. Thank you.
Zan kira ta na karo na uku kenan.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
To da Allah duk wanda ke kusa da ɗiyata Husaina ya sanar da ita cewar wannan bidiyon da ta yi a TikTok ne ko a ina ne, a Instagram, cewan ya jawo cece kucen da ake kira na ana zargina da ban ba ta kuɗi ba, ban ba ta mota ba. Babu wanda ya ba da naira ɗaya in ba ta. Babu wanda ya bani mota in bata. Kina da wata lambar ne? Yi min magana ta abin.
Numban ta guda ɗaya ne muke da
To da Allah ku tura mata saƙo ko ta WhatsApp, ku neme ta ta WhatsApp ku gani in za ta samu sai mu kira ta. Hello?
Salamu alaikum.
Min wa alaikum assalam.
Ranka shi daɗe.
Yawa. Saboda A gyara.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Yes, na ji program ɗinka yallaɓai akan maganan Usaina da kake yi.
Ɗazu ni kaina mun yi waya da ita, irin kiran da mutane suke mata suna tayar mata da hankali. Sai ta ce mun za ta kashe wayanta. Na ce to shi kenan, ba matsala, amma insha Allah zan gaya mata kana neman ta, ta kira kan Allah yadda.
Eh, kaga ba tare da na tona kai ko kai wane ne ba. Za ka iya tona lokacin da baban Seaman Abbas ya zo garin nan?
Zan iya tunawa tabbas.
Za ka iya tuna wane ne ke bashi kuɗi?
Kai ne kake, ni kaina ka bani kuɗi na je na bashi. Kuma da ya zo bai gaya maka cewa ni na bashi kuɗin ba, ya zo kuma ya ƙara karɓan kuɗi a wurinka.
Ƙara tura mishi 100,000 kuma.
100,000 tabbas.